Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. A wannan tsinan su Nadiya ta je gida ta yi wa su Mom sallama za su tafi Umra. Nan ta tarar da su ana ta shirin bikin Anty Nusaiba nan da one month. Suna keɓewa. Nusaiba ta ce, "To ya? Anty, har yanzu ban samu saurayi ba. Wallahi ko sun ce suna so na da sun karɓi address ɗina, ban san me yasa ba, ba su zuwa ko kuma suna zuwa sau ɗaya ba su ƙara zuwa." Shiru Nusaiba ta yi cikin tunani. "Wait, ina Adams? Meye haɗina da shi? Ko kallon banza ma bai ishe ni da shi ba bare. Baki tunanin shi yake koran maki samari?" Kai Anty Nusaiba, ban jin ba. Ni dai na ce ƙila mu muna da nauyi ne mu daɗe a gida ba mu samu tsayayye ba. Nan ta kwashe duk irin abubuwan da ke faruwa tsakaninsu da rashin lafiyarsa da yi wa attendant tsagewar ƙashi da ya yi duk sanadiyyarta. Shiru ta yi kafin ta ce, "Sisto, Adams na mugun mugun son ki, amma jin kansa da kuma tsoron masifanki da yake ji shi yake hana shi nunawa, amma ga shawara." Bayan kwana 2 suka ɗage ƙasa mai tsarki sun yi umransu a gefe, ta buɗe ido ta kuma siya kayan ƙawa da turarurruka masu kyau. Bayan sati 2 suka dawo gida. A ranar da za su dawo a airport sun fito za su shiga motocinsu, shi kuma Nuruddin ya zo ɗaukan kawunsa da shi ma ya dawo daga airport ɗin suka haɗu da Nadiya. Nuruddin yaro ne da ba zai wuce 26 years ba, tunda ya ga Nadiya ya susuce ya shiga fanfata. Sai da ya karɓi address ɗinta da number wayanta, though ya ji nauyi saboda bai san ta yanda zai shiga gidan gwamnati ba, amma hakan nan ya daure. Bayan kwana 2 ya je. Tun kafin ya zo dama ya kira ta a waya, don haka ta sa su Rabi suka haɗa masa abin tarban baƙo na musamman. Yana zuwa ta sa aka sauke shi a falo, ita kuma sai ƙalƙale jiki take a gaban mirror. Adams da ya gama gane ta da camera ɗin ɗakinsa da yake kallon ta ta wajen, haushi ne ya ishe sa yanda ta saka wani tamfatsetsen jallabiya sai juyi take a gaban madubi tana ɗaukan kanta hoto, ga munafikin haƙorin gwal da ta sa a gefen wushiryanta kamar wacce ta je Hajji ba Umra ba. Wannan ya ƙara ma fuskarta kwarjini da kyau. Kishi ne ya ji ya maƙuro sa, da sauri ya fice ya ga waye baƙon da take ma wannan rawar ƙafan. Yana shiga falon ya tarar da Nuruddin an buɗe jiki ana hira da aboki cikin gadara, a dole ya samo 'yar babban gida. Zuwa ya yi bakin ƙofar ya tsaya ya riƙe labule ya ɗaura fuska. Kallonsa suka yi kafin suka ce, "Yallaɓai, barka." Buɗe masu ido ya yi, "Ku zo ku fita shegu, aure za ku yi? Wai dakata, wa ya ba ku izinin zuwa cikin gidan nan?" Bakin Nura rawa ya kama yi, "Eh, dama Hajiya Nadiya ce." To yanzu ka kira da Hajiya, kai kuma Alhajin Kano ko? Kai ajinta ne? Zo ka fita ko yanzun nan ku je ku a gidan maza. Jikinsu na rawa suka zube suna ba shi haƙuri. Suka saƙa suka fice yana raka su da tsawa, takalmansu a hannu suka fita har da ƙarawa da gudu. Sun fello da gudu ita kuma ta fito cikin yauƙi suka ci karo. Buɗe murya ta yi, "A a a, lafiya? Ku tsaya mana." Ko kallonta ba su yi ba suka kwasa da gudu, sun ji ana zancen za su je gidan yari. Tana tsaye cikin mamakin abin da ya firgita su sai ga isasshen ya zo yana doro yana cika wuya ya raɓa ta ya wuce. Kurma ihu ta yi ta falla da gudu ɗakinta ta ɗauko waya tana kiran antinta Nusaiba. "Anty, dama kin ce shine? Wallahi shine, gayi can ya kaɗa su. Ban san me ya ce masu ba, sun fita da gudu ko kallo na ba su yi ba. Yanzu me kika yi? Kin faɗa wa Mommy?" Sai da ta sharɓa hawaye kana ta ce, "A'a." "Yauwa, kar ki faɗa mata, ina da dabara." Al'amarin Adams da Nadiya sai Allah. A da a ɓoye yake koran mata samari, amma yanzu da ya gane ta gane sa, a sarari yake yi. Ko suna cikin zance ne da saurayi zai zo ya ritsa su ya bubbuɗe yaron idanuwa. Wai ba aurenta ya zo yi ba. Ya ga lutun jiki ne ya yi admiring, haka zai ɗaura wa yaron mutane sharri da ba zai iya ƙaryatawa ba. Sai ya kuma fake da hakan ya kore shi ya ce kar ya sake zuwa ko ya sa a ɗaure shi. Ranar ƙarshe da ya yi mata haka ne ta ritsa shi a bakin ƙofa yana shirin fita. "Malam, meye haɗin ka da ni da za ka riƙa koran min mutane na? Ni ina saka maka ido akan 'yan matanka ne? Wannan baƙin ciki ne ka ga yarinya akwai farin jini ga kyau." Tsaki ya ja mata. Wani irin ƙasƙantaccen kallo na irin har kenan ɗin nan. Ganin still tana tsaye riƙe da ƙofa.
Ya sa ya doka mata tsawa wanda ya sa ta sakin ƙofa da sauri ta fashe da kuka, shi kuma ya wuce ɗakinsa yana murmushin ƙeta. Tun ana saura sati 3 bikin Anty Nusaiba ta tattara kayanta ta gudu Abuja, ita dai Mommy ta ce za su zo ranar ɗaurin aure. Adams kam bai san da gaske yana son Nadiya ba sai da aka yi sati bai jin motsinta. Ranar dai kasa daurewa ya kalli Mom. "Mommy, ina yarinyar can?" Dama shi baya kiran sunanta sai dai yarinya. Harara ta watsa masa ta ci gaba da hidimarta, ko bi ta kansa ma bata yi ba. "Mom, kun ɗauko yarinyar mutane, at least ya kamata ku rinƙa sanin inda take zuwa da irin yaran da take hulɗa da su kullum. Ita kenan tara gayu suna ƙetaro security da duk suka kewaye gidan nan suna shigo mana duk saboda ita, haba don Allah. To yanzu wai tana ina tsawon kwanakin nan, um? Ubana kuma? Zo ka shaƙe ni ka ji, ai ban san yadda ake tarbiyya ba tunda har na haife ka na kasa maka tarbiyyan sai ka zo ka koya min. Ni dai Mom ban ce ba, amma dai mace ce ya kamata ki kula da ita. Adams, ban yi ba ɗin, idan ka zo ne ka tasa ni da iya yi, tashi ka bani waje. Miƙewa ya wuce ɗakinsa ransa a ɓace, to ina ta shiga ne? Laptop ɗinsa ya jawo da ya kwana biyu bai duba sashen Nadiyar ba. Ya fara kallon a tsanake har ya zo ƙarshe inda take haɗa akwatunanta da su handbag. Tsaki ya ja. Ok, makaranta ta koma da zama kenan. Zai kashe laptop ɗin ya ga ta saka waya a kunne. "Aunty, on my way to airport, a zo a ɗauke ni. Ban so in zo Abuja. Ina jiran ku just Gwarinpa." Shiru ya yi cikin damuwa. Kar dai tsanani na ne ya kori yarinyar nan. Bayan sati ɗaya lokacin an shiga satin bikin Anty Nusaiba, Nadiya kuma satin 2 a Abuja. An sha gyaran amare, duk abin da ta ga ƙawayen Nusaiba sun mata na Sudan ita ma sai an mata, don haka in ka gansu sai ka rantse da Allah dukkansu amaren ne tare za a yi musu aure. Lallen nan na bala'in masu kyau. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 25.